Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Indo Aisha, wallafar Aisha Muhammad Altu. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Indo Aisha ta dawo gida, kuma ta nemi gafarar iyayenta, yayin da su ma iyayen nata suka nemi nata gafarar. Ba tare da bata lokaci ba, Bafa Amadu ya kira Makama ya sanar da shi cewa Indo Aisha ta dawo gida. Hakika jin hakan ba ƙaramin daɗi yawa Makama sosai ba, yayi murmushi ya ce, "Dama na faɗa muku Amina tana kusa, ba ta yi nisa da mu ba. Don haka ka saka ta a handsfree, ina son zan yi magana da ita." Ya ce, "Makama, Indo tana jin ka." Makama ya ci gaba da faɗin, "Amina, ki yi haƙuri ki gafarce mu. Hakika mun yi miki laifi babba, kuma ki sani ba da san ranmu ba ne, ki yafe mana kin ji. Ina son kuma ki yi min wata alfarma yanzu dan Allah." Cike da jin kunya ta ce, "Haba Makama, kar ka damu, zan yi maka dukkan abin da kake so." Daɗi ne ya kama shi sosai ya ce, "Allah ya miki albarka kin ji, ya kuma sa ki gama lafiya. Dama ba komai nake so daga gare ki ba, illa ki amince a daren nan a kai ki gidan mijinki." Wani irin faɗuwar gaba ta ji a ranta domin hakan bai yi mata daɗi ba. Amma sai ta ce wa Makama babu komai, ai sun isa da ita, don haka ta amince su yi duk yadda suke so. Sosai Makama ya ji daɗin maganar da Indo Aisha ta yi masa, sai faman saka mata albarka suke yi. Da haka suka yi sallama, Bafa Ahmad ya katse wayar. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ajiyar zuciya Bafa Ahmad ya yi yana kallon Indo Aisha ya ce, "Kin ji dai abin da Makama ya ce ko?" Tana jinjina kai ta ce, "Na ji Bafa." Yadda kansa ya ce, "To tashi ku tafi, Allah ya yi albarka." Tana jin kamar ta ɗora hannu a ta rushe da kuka. Ta miƙe ta shige ɗakin su, ta ɗauki 'yar jakarta ta fito tana kumbura baki, ta tsaya a kusa da Nana da ta ɗauko hijabinta ta saka ita ma. Ta kama hannunta ta kai ta gaban Inna Mero, ta durƙusar da ita ta ce, "Ga ta nan, ki saka mata albarka, za ta tafi ɗakinta." Inna Mero tana kallon Nana ta ce, "Allah ya ba su zaman lafiya da haƙuri da juna, Allah ya yi miki albarka." Ta faɗa tana jin wani sanyi a zuciyarta. A hankali shi ma Bafa Ahmad ya ce, "Allah ya yi miki albarka ya ba ku zaman lafiya." Ƙwalla na taruwa idanuwanta, ta amsa da amin, sannan ta miƙe, Nana na riƙe da hannunta suka fita. Bafa Ahmad ya ɗauko makullin motarsa ya biyo bayansu. Nana ta buɗe mata ƙofar baya ta shiga ta zauna, sannan ta buɗe gaba kusa da Bafa Ahmadu ita ma ta zauna. Ya ja motar suka bar anguwar. Gidan tsit yake babu kowa, kasancewar dama akwai makullin ɓangaren a hannun Nana tun wancan lokacin. Hakan ya sa ta yi amfani da shi ta buɗe ɓangaren, ta ce ta shiga da ƙafar dama, sannan Nana ta bi bayanta. Indo Aisha ta zauna akan kujerar Miro, Nana ta buɗe wardrobe ta ciro wani haɗaɗɗen zanin gado ta cire na kai, don tun wanda aka shimfiɗa ne ranar da suka shirya mata gidan, wato ana igoba tarewa. Sai ta shimfiɗa mata zanin gadon ta lelaye shi gwanin ban sha'awa, sannan ta sake gyara mata ɗakin tsatsaf, duk da babu abin da ya yi sai yar ƙura. Sai da ta gama tsaf tukunna ta yi mata nasiha sosai mai shiga jiki, tana ƙara jaddada mata ta zauna lafiya da mijinta, ta yi masa biyayya, ta bi shi sau da ƙafa. Sai da ta ga alamar nasihar na shiga jikinta sannan ta yi mata sallama ta fice daga ɗakin, tana jin wani farin ciki mara misaltuwa yana mamaye zuciyarta. Hawaye ne masu ɗumi suka fara kwaranyo wa Indo Aisha. Ta miƙe a hankali ta fara zagaye ɗakin tana kallon yadda aka tsara mata komai yayi kyau. Sai ɗaukar ido yake yi. Hijabin jikinta ta cire tana taɓe baki, ta saka a cikin wardrobe, ta haye gadonta abinta ta kwanta tana limshe idanu. Taushin katifar da ƙamshin ɗakin suna ratsa ta. Sai Indo Aisha na barin unguwar babu daɗewa, Walid ya dawo da Anti Sadiya daga gidan mai gyaran jikin da take zuwa kullum da safe. Sai da dare ya je ya ɗauko ta ya dawo da ita gida. Tana shiga gida ta ga Inna mai razauna a tsakar gida ita kadai, da mamaki take tambayar ta ina Nana da Bafa Amadu, saboda ta san a irin wannan lokaci zaka tarar da su ne tare suna hira. Nan Inna mai riƙe faɗa mata Indo Aisha ce ta dawo. Sun tafi kai ta gidan Dr. Ahmad. Da murna Anti Sadiya ta shige ɗaki ta ajiye ledar magungunan da ke hannunta, ta zauna a bakin katifa, ta kira Walid cike da farin ciki take faɗa masa dawar Indo Aisha da kai ta gidan ya Ahmad da suna na suka tafi. Walid na murna ya katse wayar, jikinsa na rawa, ya kira Dr. Ahmad da ke gidan Makama ya faɗa masa dawar Indo Aisha.
Da kai ta gidansa da aka yi kamar yadda Anti Sadiya ta faɗa masa. Yana murna cike da tsantsar farin ciki ya kashe wayar, ya shiga ban ɗakin da ke cikin ɓangarensa. Ya tsantsara wanka, yana rawar jiki ya fito ya shirya cikin wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya masu kyau da tsada. Ya feshe kansa da kalolin turarruka masu tsananin daɗi da ƙamshi mai sanyaya zuciya kafin ya ɗauki kin motarsa ya fice daga ɓangaren. Ko Makama bai yi wa sallama ba, ya shige motarsa ya fice daga gidan ya nufi gidansa. Karfe 8:30 daidai ya ƙaraso gidan, don sai da ya biya cikin gari ya siyo kayan tarbar amarya. Su kaji da su kifin ruwa da fresh milk da kuma juices kala-kala da kayan marmari, sai kuma kayan shayi. Sai da ya kusa cika bayan but da kayan sayan baki sannan ya nufo gidan cike da murna da ɗoki, hari da tsantsar so da ƙauna da kuma zallar buƙatar ganin abar ƙaunarsa, wato Indo Aisha. Yana zuwa ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa ƙofa yana murna. Suka gaisa yana biya a bayansa, ya yi fakin ya fito ya buɗe but, mai gadi ya taya shi suka kwashe kayan da ya sayo tas suka nufi ɓangaren Indo Aisha. Yana ji kamar ya yi tsuntsu kawai ya gansa a cikin ɗakinta tana kwance a jikinsa. Tana kwance a kan gado ta yi shiru tana nazari da tunanin yanayin rayuwa da yadda komai ya canja musu lokaci guda, kuma yadda ba su taɓa zato ko tsammani ba balle tunani. A hankali a hankali ta fara jin zafi na ziyartar ta, tashi ta yi ta miƙe tana ɗan jan tsaki, ta sauka daga kan gadon ta kunna fanka. Sannan ta tuɓe rigar jikinta, ta buɗe wardrobe, ta zaro wani tawul blue ta ɗaura, ta nufi ƙofar da take kyautata zaton ban ɗaki ne. Ta buɗe ta shige ciki, sai da ta watsa ruwa sannan ta ɗan ji dama-dama a jikinta. Ta ɗauro tawul ɗin ta fito. Tana fitowa ta kulle ƙofar ɗakin da ki ta yi kwanciyarta a gado da tawul ɗaure a ƙirjinta. Bayan ta ƙure fanka tana jin iska na kaɗa ta ta ko'ina tana ratsa ta. Babu daɗewa wani barci mai daɗi ya yi awon gaba da ita. A falo mai gadi ya zube masa kayan sannan ya juya zai fita da sauri. Ya kira shi ya zaro kuɗi masu yawa aljihunsa wanda shi kansa bai san ko nawa ba ne. Ya mika masa yana faɗin, "Yau amaryata ta tare, a taya mu da addu'a baba." Yana washe baki ya ɗan rusuna ya amsa yana zuba masa godiya hari da addu'o'i. Ya juya ya fice cike da farin ciki ya koma bakin aikinsa. Yana jin farin cikinsa na da ƙaruwa, ya ɗauki manyan ledojin ya nufi ƙofar bedroom ɗin Indo Aisha ya ajiye a bakin ƙofar, sannan ya sake dawowa ya kwashe sauran duka ya kawo bakin ƙofar ya ajiye, dan ba zai iya kiranta ya ce ta fito falo ba. Saboda lallaɓar ta yake son yayi, gara ya kai mata har cikin ɗaki ya lallashi a barsa. Ya rungume ta a jikinsa ya bata a baki, yana tarairayarta da kuma ririta ta, duk da ya san yanayin zuciyarta da kuma tsiwarta. Ya san sai ya yi fama ya dage da gasken gaske kafin ta sauko ta saurare shi. A hankali ya tura ƙofar cike da ƙwarin gwiwa yana kiran sunanta. Gam ya ji ƙofar a rufe, yana jin faɗuwar gaba. Tun yana bugawa a hankali a hankali har ya zage ya fara bugawa da mugun ƙarfin gaske kamar zai balle ƙofar. Yana ƙwalla kiran sunanta a tausashe cike da lallashi yana roƙonta ta buɗe masa. Jin shiru har kusan mintuna 30 yana tsaye a gurin yana bugawa ya sa ransa ya soma ɓaci. Ya fara kiran sunanta a fusace yana bata umarnin ta buɗe masa ƙofar ko kuma shi ya buɗe da kansa ya shigo ya nuna mata asalin yanayin kalarsa. Amma ta yi bakam ta ƙi koyin motsi balle ya saka wa ransa cewar za ta taso ta buɗe masa. Hasali ma sai jin ɗakin yake yi tsit kamar babu kowa a ciki. A hankali yana jin baƙin cikin abin da take masa sosai a ransa. Ya zame ya zauna a bakin ƙofar, ya dame kansa da ke tsananin sara masa. Yana jin zuciyarsa kamar za ta yi bindiga ta tarwatse. Ya jingina bayansa da jikin ƙofar yana turawa da bayansa ya ce, "Me yasa Indona, me yasa zaki min haka? Ni fa masoyinki ne, mijinki kuma ɗan uwanki ya Ahmad ɗinki. Please ki buɗe min ƙofa. Ki karɓi abinci ki ci don Allah ba dan ni ba. Ba na so ki kwana da yunwa. Please ammin Makama, ki buɗe abinci kawai zaki karɓa sai ki rufe." Duk wannan uban bugun ƙofar da kiran sunanta da surutan da yake yi duk tana jin sa tsaf, domin tun a bugawarsa ta farko ta farka. Ta buɗe idanuwanta ta sake gyara kwanciyarta, ta tura kanta cikin filo ta toshe kunnuwanta, ta juya wa ƙofar baya don ba ta son jin muryarsa kwata-kwata a cikin kunnuwanta. Rasa abin yi yayi kawai sai ya haɗe kansa da gwiwa ya ɗora hannayensa a ka, yana jin ciwo mai haɗe da zafi da mugu-mugun raɗaɗi a cikin ransa da zuciyarsa. Yana nan a zaune har wajen ƙarfe 10 na dare. Gajiya yayi da zaman a wurin ya miƙe ba tare da ya bi ta kan ledojin ba. Ya bar ƙofar ɗakin ya nufi falo ya zauna a saman doguwar kujera.
Yana duba lokaci a agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ya jingina kansa da jikin kujera, haɗi da rumtse fararen idanuwansa da suka fara kaɗawa saboda tsabar ɓacin rai. Yana girgiza ƙafarsa haɗi da jinjina kansa, yana ji a ransa duk ranar da ya kama Indo Aisha har ta shiga hannunsa za ta gane kuranta. Don duk sai ya fanshe rashin mutunci da rainin wayan da ta dinga yi masa, sai ya nuna mata shi ɗan gwarzon namiji ne wanda ba a kawo masa wargi. Dama ya yi tunanin ta huce ne, komai ya riga da ya wuce a gurinta, ta haƙura har ta yarda ta tare a gidansa, ashe tana nan da abinta, sai ma ƙaro wani sabon rashin mutuncin da ta yi. To kuwa zai nuna mata kuskurenta. A haka ya kai har ƙarfe 11:30 yana zaune a nan falo. Sannan ya tashi jiki a sanye, ya sake komawa ƙofar ɗakin ya bubbuga, still dai shiru, babu alamar za ta buɗe masa. Haka ya haƙura ya sake dawowa falon ya kwanta a kujera, yana sake-saken abin a zuciyarsa. Ya daɗe a haka kafin wani wahalallen barci mara daɗi ya yi awon gaba da shi. Yana kwance a kujera ya takure kansa, abin dai gwanin ban tausayi. A ɓangaren Indo Aisha kuwa, tana jin ya daina buga ƙofar, ta zare filan da ta toshe kunnuwanta da shi, ta gyara kwanciyarta abinta hankalinta kwance. Dama gaje take tabus, don kwana 2 ba ta samun barci a makaranta saboda karatun jarrabawa da suke kwana suna yi ita da Fatima. Ba ta daɗe ba kuwa wani bacci mai nauyi da tsananin daɗi ya kwashe ta. Ƙarfe 4 na asuba daidai ya farka, yana juya wuyansa. Ya ji jijiyar ta riƙe masa gam, abin da bai taɓa ji ba. A hankali ya dafe jikin kujerar ya tashi ya zauna yana jujjuya hannunsa da wuyansa da suka yi masa mugun tsami. Ya sake dafa hannun kujerar ya miƙe tsaye, yana cije labbansa. Ya kalli bedroom ɗinta ya girgiza kansa, ya nufi ban ɗakin da ke cikin falo ya yi uzurinsa, sannan ya ɗauro alwala ya fito. A nan kan kafet ɗin da ke mamaye da falon ya yi sallar nafila, yana zaune a gurin har aka kira sallar asuba, ya sake tashi ya yi, sannan ya yi addu'o'insa ya shafa, ya sake komawa saman kujera ya zauna yana dafa da wuyansa. Ƙarfe 5 daidai ita ma Indo Aisha ta tashi, bakinta ɗauke da salati. Ta sako daga kan gadon ta nufi ban ɗaki ta watso ruwa, sannan ta ɗauro alwala ta fito, ta nufi wardrobe ta buɗe, kayan barci ta gani kala-kala masu kyau da tsada jere reras a ciki. Ta ja tsaki ta rufe, ta ƙara buɗe ɗaya ɓangaren, nan ma wasu kayan ta gani a jere kala-kala, sai dai ba su da yawa sosai. A hankali ta mika hannu cike da mamaki ta zaro wata farar atamfa da ta gani a sama mai zanen makulli. Riga da skirt ne ta saka, ta ɗauki hijabin Anti Sadiya da ta zo da shi jiya, ta saka ta kalli alƙibla, ta tayar da sallah. Da ta yi dar ta daɗe a zaune tana addu'a kafin ta shafa, ta tashi don duk ta ƙosa ta cire kayan jikinta saboda sun yi bala'in takura mata. Skirt ɗin ya matse ta sosai, ya fito da shape ɗin jikinta sosai, ya yi mata ɗama jiki. Haka ita ma rigar ta matse ta sosai, ta yi mata ɗama jiki. Cire hijabin jikinta ta yi, har ta zoge zip ɗin rigar, ta ɗaga za ta cire, ta tuna ba ta da wasu kayan fa gidan, kuma waɗannan ma ba ta san ko na waye ba. Gashi ta saka, gara kawai ta bar shi kafin ta samu Nana ta aiko mata da kayanta na gida, sai ta wanke ta maida musu abinsu inda ta gani. Da wannan tunanin ta maida zip ɗin rigar ta zage ta koma gado ta yi kwanciyarta tana maida numfashi. Don sosai kayan suka takura mata, aka barci ya kuma kwashe ta ba tare da ta shirya zuwa wajensa ba. A ɓangaren Zinat kuwa zaune take a ɗaki tana riƙe da wayarta a hannunta. Bayan ta tura wa Fina saƙon adres ɗin gidan Makama ta zo ta same ta, a cewarta ta yi missing ɗinta sosai kuma ta kasa jurewa, don haka za ta zo kawai don ta ganta ta ji daɗi, saboda haka za ta taso yau daga Kano ta zo Zaria domin ita kaɗai kawai. Da rawar jiki ta miƙe tana kallon Hajiya Halima da ke zaune a tsakar ɗakin, yatsanta maƙale da casbaha. Irin na daddannawan nan tana dannawa bakinta na motsi, alamar tana lazumi ne, ta dukar da kanta ƙasa. Taɓe baki Zinat ta yi kawai ta juya ta fice daga ɗakin, tana tunanin irin abin da ya kamata ta yi wa Fina tarba da shi, wanda zai saka ta farin ciki sosai saboda sun daɗe ba su haɗu ba. Tana so yau ta faranta mata rai sosai yadda ita ma ta yi missing ɗinta, ai dole ne ta nuna mata ƙauna. Don ita tunda ta ga Hajiya Halima ma a gidan Makama kwata-kwata abin bai wani dame ta ba, balle har ta tambaye ta abin da yake faruwa har ta zo ta zauna haka tsawon kwanaki, saboda ta san dole akwai dalili, don ta santa idan ta zo Zaria karkaranta kawai ta yi kwana ɗaya, idan ta kama ta yi kwana 2 ta koma Abuja gidanta. Saboda haka don ta ganta ta yi kwanaki a gidan ba za ta damu ba, saboda yanzu ba ita bace a gabanta, duk da ta ga kamar tana cikin tsananin damuwa da tashin hankali, amma hakan bai sa ta damu kanta da sansanin menene ba, don ta lura ko barcin kirki ba ta samu a 'yan kwanakin nan.
Sai dai bini-bini tana kan darduma tana jero salloli. Wata rana ta ji tana addu'a, tana kuka, tana roƙon Allah ya yafe mata, amma still hakan bai sa ta tausayinta ba ko ɗigo kaɗan a cikin zuciyarta ba, domin ita yanzu ta gama ƙuna, ba ta tsoron ƙauri. A can gidan sai Indo Aisha kuwa, buga ƙofar falon da ake ta yi ne ya farkar da shi. Da sauri ya tashi ya zauna saboda barcin ya ɗauke shi ne ba tare da ya shirya wa zuwansa ba. Yana murza idanuwansa ya miƙe tsaye don ya ji bugun ya ƙi ƙarewa. Ya nufi ƙofa a hankali yana jin jikinsa duk wani iri. Ya buɗe ƙofar. Anti Sadiya ce da Walid ya gani a tsaye da akwatina da kuma basket a gabansu, suna magana ƙasa-ƙasa suna dariya. Haɗe rai yayi yana kallon sa a dake ya ce, "Malamai, lafiya kuwa? Za ku wanda ko mana uban sammakotin da sassafe ku wani dame mu da bugun ƙofa?" Ya karasa faɗa yana watsa musu harara. Rike baki Anti Sadiya ta yi, ta matsa baya tana kallon Dr. Ahmad da ya murtuke fuska, ta ce, "Nana ce dama ta turo mu mu kawo Indo kayanta." Ta faɗa tana ɗan zungurin Walid da ya tsira wa Dr. Ahmad ido yana gimtse dariyarsa ya ce, "A yi mana haƙuri ya Ahmad, mun yi laifi, amma ka duba agogo ka gani, yanzu fa ƙarfe 10 ne da 45. Kaga ai taimakon kuma muka yi da muka tashe ku daga barcin ko, tun daga shi har rana ta fara yi." Ya faɗa cike da tsokana yana riƙe bakinsa. Wani irin kallo Dr. Ahmad ya watsa masa yana cewa, "To mun gode, sai ku juya ku tafi aiko." Zaro idanu Walid yayi yana ɓoye dariyarsa ya ce, "Afuwan mana ya Ahmad, na face ta aiko mu kuma wajen Indo ba wajen ka ba, don Allah ka bar mu." Sauran ƙasashe yayi da faɗin, "In bar ku ku shiga ina? Tab, aiko sai dai ku koma inda kuka fito da kayan, in dai sai na bar ku kun shiga ciki ne." Taɓe baki Anti Sadiya ta yi kafin ta zura hannu a cikin jakarta ta zaro wayar Indo Aisha da Nana ta haɗo musu da ita don su kawo mata. Ta miƙa masa tana faɗin, "To ga wayar ta a bata." Ta faɗa tana juyawa bayan ya amsa a yatsine ta nufi inda Walid ya yi fakin ɗin motarsa, ta buɗe ta shiga ta zauna, don ta san ko haɗiyar zuciya za su yi ba lallai ne ya bar su shiga ciki ba, tunda har ya ce ba za su shigan ba, kuma duk nacin su sai dai su haƙura. Hakan kuwa aka yi, domin duk iya nacin Walid da san shigarsa ciki, Dr. Ahmad ɗin ƙin barinsa ya yi ya shiga, sai ma zagewa da ya yi ya ɗauki akwati biyu ya shiga da su ciki, sannan ya dawo ya kwashi sauran biyun ya shigar da su. Ya sake dawowa ya ɗauki basket ɗin shi ma ya shige da shi, yana turo ƙofa ya ce, "Ku gaida gida, mun fa gode sosai." Ya mai da ƙofar ya rufe har da murza mata ki. Ya ajiye basket ɗin akan dining table, ya ja akwatunan ɗaiɗai da ɗaiɗai ya kai su bakin ƙofar ta ya zube mata, sannan ya kwashe ledojin da ya shigo mata da su jiya ya fitarwa da baba mai gadi ya bashi don kar su lalace ba a ci ba. Sannan ya dawo ya tsaya a bakin ƙofar ya murza handle ɗin a tunaninsa ko ta buɗe, amma sai ya ji har lokacin gam take. Hakan ya sa cike da baƙin ciki da tsantsar takaici ya bugi ƙofar da ƙafarsa, a tausashe da sanyin muryarsa ya ce, "Ki fito, ga kayanki na an kawo miki daga gida, ki zo ki kwashe." Ya faɗa yana juyawa da nufin barin gurin. Da sauri ya dawo da baya-baya ya ɗan sake buga ƙofar a hankali ya ce, "Ga can abincinki a dining, Nana ta aiko miki da shi, ki fito ki ci please. Ni na fita tunda ni ne dai baki son gani, na bar ki ki huta." Ya faɗa tare da ɗora mata wayarta akan akwati. Ya juya jiki a sanyaye ya bar falon, yana ji a ransa kamar ya fita harkar ta kawai har sai lokacin da ta sako don kanta, saboda ba zai iya jurar wannan wulakancin nata ba. Da sauri ya girgiza kansa a fili ya ce, "Kai ina, wallahi ba zan iya ba, dan yanzu ne ma na fara yi mata naci, har sai ta gaji da kanta ta fara kula ni." Bude ɗakin saye na cikin ɓangaren sa ya shiga kai tsaye, ya cire kayan jikinsa, ya ɗaura tawul, ya nufi ban ɗaki don yin wanka. Indo Aisha kuwa tana jin ya ambaci sunan Nana, ta tashi da sauri ta sako daga kan gadon ta nufi ƙofa jiki na rawa, ta murzaki ta buɗe kaɗan ta ɗan leƙa kanta, ganin fitarsa a falon ya sa da sauri ta fito, bata ko ta kan akwatinan da ke jibge a ƙofar ɗakin ba. Ta bi bayansa sadaf-sadaf tana hararsa, yana fita ta jawo ƙofar ta kulle har tana murza mata ki. Ta bar shi a jiki ta juya tana kunkuni a zuciyarta, ta nufi dining saboda dama yunwa take ji sosai, ta rasa yadda za ta yi ne kawai shi yasa ta yi shiru. Amma ko barcin da ya fusge ta, farkawa ta yi saboda yunwar da ta takura wa cikinta. Cike da zumuɗi ta buɗe basket ɗin ta fito da kulolin ciki, tana murna ta ja kujera ta zauna, ta buɗe ƙaramar kular ciki, ta ga farfesun kazar Hausa ne a ciki da ya ji kayan haɗi sosai, sai ƙamshi yake yana tururi. Sannan ta buɗe babbar ita ma waina ce a ciki da miyar taushe da man shanu. Sai ɗan madaidaicin jog da ta zubo mata masoyinta, wato kunun gyaɗa da zuma a ciki. Da sauri ta tashi ta nufi wata ƙofa da ke can gefe a cikin falon.
Wanda take kyauta zaton kicin ne a gurin. Ta buɗe, sai da ta gama kalle ko'ina tsaf, ta ga yadda aka tsantsara mata komai a gurin, aka tsara mata ko'ina yayi kyau. Kamar ba na 'yar gidan Nana da Inna Mere da Bafa Ahmadu ba. Sai ta gama kalle ko'ina da kyau, tana gode wa Allah da iyayenta. Sannan ta ɗauki kofi da cokali, ta kunna famfo, ta ɗauraye, ta fice daga kicin ɗin, ta koma dining, ta zauna, ta zuba kununta, ta fara sha, tana limshe idanu, garɗi da ɗuminsa suna ratsa zuciyarta. Sai da ta gama shan kununta, sannan ta ɗan ci wainar kaɗan, ta maida ta rufe. Bata ci farfesun ba saboda cikinta ya cika. Ta tashi ta tattara kulolin, ta mayar kicin, ta ajiye, ta ɗauraye kofin da ta sha kunu, ta tara ruwa a famfo ta sha, ta kife kofin a inda yake, ta fice ta nufi bedroom ɗinta, ta kwashi duka akwatunanta ta kai ɗaki ta zube su, ta buɗe, sai ga cazarta duk Nana ta haɗo mata da su. Tana murnar ganin wayar tata, ta jona a caji saboda ba caji ko kaɗan. Sannan ta jera akwatunanta a gefen wardrobe ɗin ɗakin, ta cire kayan jikinta, ta buɗe wardrobe ɗin, ta watsa a ciki, tana faɗin, "Na ma fasa, ba zan wanke ba ɗin, ai ba su wani daɗe a jikina sosai ba." Ta buɗe akwatunanta, ta ciro wata 'yar yaloluwar doguwar rigar shan iska ta saka a jikinta, don ba ta son kaya masu nauyi saboda jin zafi suke ƙara mata, gashi ita sam ba ta ƙaunar zafi a rayuwarta. Sai da ta ƙara gyara zaman kayanta, ta gama shirya su tsaf, sannan ta shiga ban ɗaki ta watsa ruwa, ta mai da 'yar rigarta, ta dawo ɗakin ta yi kwanciyarta, tana jira wayarta ta yi caji ta kira nanarta da Inna Mero da kuma Anti Sadiya su gaisa. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai taken Indo Aisha, wanda Aisha Muhammad Alto ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban labarin.